Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Ƙungiyar Dattawan Arewa sun ƙalubalanci mayar da ma'aikatar Babban Bankin Ƙasa zuwa jihar Legas. 'Yan sanda sun cafke waɗanda ake zargi da satar mutane a Abuja. Daga ƙetare, Benjamin Netanyahu ya bijirewa Biden kan kafa ƙasar Falasɗinu. Daga fagen wasanni, Newcastle ta yi watsi da tayi kan ɗan wasa Trippier, yayin da Casemiro na cikin rashin tabbas a Manchester United. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 10 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Ƙungiyar Dattawan Arewa sun yi jan kunne game da maida wasu daga cikin muhimman sashi na Babban Bankin Tarayya zuwa jihar Legas. A cewar su, hakan kan iya jawo asarar fasaha, rashin magunar ƙwaƙwalwa, daidaito da kuma riƙo da alaƙar aiki. Ƙungiyar dai ta ce a ganin ta sauye-sauyen zai iya jawo koma baya da naƙasu ga hazaƙa da nagartar ita wannan babban banki ta ƙasa. A ranar Lahadi, a wani sanarwa ta cikin gida, babban bankin ta wallafa aniyarta na yin sauye-sauye ga wasu sashi masu mahimmanci zuwa jihar Legas. Wani daga cikin ma'aikatan babban bankin, wanda bai so a bayyana shi waye ba, ya ce hakan ya faru ne a ƙoƙarin ma'aikatar na rage yawan cunkoson ma'aikata a babban ofishin nata da ke birnin tarayya Abuja. A cewar mai bada shawara kuma jami'in hulɗa da mutane na ƙungiyar Dattawan Arewa, Malam Abdulaziz Suleiman, ya ce yin hakan na da hatsari matuƙa, don zai iya jawo hauhawar farashi, ƙarin tsadar rayuwa, rashin haɗin kai, saɓanin fahimtar akalan aiki ga ma'aikata, da kuma cima baya da naƙasu ga tattalin arziki ga yankin arewacin Najeriya. A cewarsa, yin hakan zai buƙaci zuba jari mai yawa da kuma kashe kuɗi matuƙa gurin gina ofisoshi, sayen sabbin kayan aiki ingantattu, da kuma safarin ma'aikata daga babban birnin tarayya zuwa jihar Legas. Hakan na iya jawo naƙasu ga kasafin kuɗi wanda za a iya aiki da su a wasu ɓangarorin. Kana kuma zai iya jawo tangarɗa ga wasu tsare-tsare da shirye-shiryen ita wannan babban bankin ƙasa. Mayar da sashin ma'aikatar wannan babban banki zuwa Legas zai iya jawo a rasa ƙwararrun ma'aikata wanda ba su da niyyar su koma, ko kuma ba su shirya komawa jihar Legas ɗin ba. Asali wannan ne zai iya jawo babban naƙasu ga ayyuka da kuma asarar magunar ƙwaƙwalwa ko kuwa ilimi matuƙa ga babban bankin ƙasa baki ɗaya. Yin hakan lalle zai yi sanadiyyar dakatar da muhimman ayyuka da babban bankin ƙasa take yi a yanzu. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce ta kama mutum 16 da ake zargi da aikata miyagun laifuka da kuma garkuwa da mutane a Abuja, babban birnin ƙasar. Manema labarai sun rawaito cewa hakan ya biyo bayan ƙaddamar da rundunar 'yan sanda ta musamman da Sufeto Janar na 'yan sanda IGP Kayode Egbetokun ya yi kwanan nan, inda har suka samu nasarar kama mutanen da ƙwato makamai da alburusai a babban birnin tarayya Abuja. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ta Najeriya Muyiwa Adejobi ya fitar, ya ce rundunar haɗin gwiwa ta jami'ansu sun kuma kama wasu mutum 13 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu masu garkuwa da mutane uku, waɗanda kuma ake zargi da aikata fashi da makami a ƙaramar hukumar Bwari da sauran sassan Abuja.
Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake yin watsi da batun samar da ƙasar Falasɗinu. Kalaman nasa sun zo ne sa'o'i kaɗan bayan wata tattaunawa ta wayar tarho da ya yi da shugaban Amurka Joe Biden, bayan da shugaban na Amurka ya nuna cewa akwai yiwuwar Mr. Netanyahu ya amince da hakan. Amurka ta yi imanin kafa ƙasar Falasɗinu wanda za ta kasance tare da Isra'ila, wanda yana da mahimmanci ga kwanciyar hankali na tsawon lokaci. Sai dai a makon nan ne fadar White House ta ce Amurka da gwamnatocin Isra'ila na kallon batun ta hanyoyi daban-daban. Da yake magana da manema labarai bayan shugabannin biyu sun yi waya a karon farko cikin kusan wata ɗaya, Mr. Biden ya ɗage cewa har yanzu akwai yiwuwar samar da ƙasashe biyu a lokacin Netanyahu. Akwai nau'e-nau'e na hanyoyin magance matsalar kafa ƙasashen biyu. Akwai ƙasashe da dama da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya da ba su da nasu sojojin, a cewar shi. Sai dai a ranar Asabar Mr. Netanyahu ya sake jaddada matsayarsa na ƙin amincewa da batun samar da ƙasar Falasɗinu kamar yadda ya yi a farkon makon nan. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Ƙungiyar Newcastle ta yi watsi da tayi kan ɗan wasa Trippier yayin da Casemiro na cikin rashin tabbas da ƙungiyarsa ta Manchester United. Newcastle United ta yi watsi da tayin da Bayern Munich ta yi kan ɗan wasanta mai shekaru 33 Kieran Trippier. Trippier ya nuna matuƙar damuwarsa kan komawa ƙungiyarsa ta Bayern Munich a wannan watan na Janairu idan aka cimma yarjejeniyar da ƙungiyar tasa. Newcastle ta kuma yi watsi da tayin tafiya zaman aro kan ɗan wasan Ingila wato Callum Wilson daga Atletico Madrid, amma ana iya sayar da shi kan yarjejeniyar dindindin. Tsohon kocin Chelsea da Manchester United Jose Mourinho na tattaunawa da Al-Shabab ta Saudiya. Dan wasan baya a Brazil Casemiro ya shiga rashin tabbas kan makomarsa a ƙungiyarsa ta Manchester United idan kakar nan ta ƙare, bayan da ƙungiyar ke ganin cewa abu mafi dacewa da ɗan wasan shine ta cefanar da shi. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida ɗan mutan Gyaɗi-Gyaɗi da rahoton wasanni. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa ƙungiyar Dattawan Arewa sun yi ƙalubalancin mayar da ma'aikatar Babban Bankin Ƙasa zuwa jihar Legas.
Danna mana subscribe sannan
'Yan sanda sun cafke waɗanda ake zargi da satar mutane a Abuja.
Na labarai, rahotanni kuma sharhi akan al'amuran yau.
Daga ƙetare kun ji cewa Benjamin Netanyahu ya bijirewa Biden kan kafa ƙasar Falasɗinu. Karin maganar mu a yau cewa yake shiririta kunu da daddare, da safe a karya da rake. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.